Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu ne yau mun taho da wani muhimmin bidiyo wanda da yawa daga cikin mutane za su amfana, tsakanin maza da mata, iyaye da ma kuma sauran mutane gabaki ɗaya. Bidiyo ne da yake da matuƙar amfani dai kamar yadda muka faɗa, yake da muhimmanci sosai da sosai. Bidiyon zai yi bayani ne akan yadda zaka, misali, zaka bibiyi wayar ɗanka ko matarka ko budurwarka ba tare da sun san ka yi wannan abun ba. Misali, kana so ka dinga sanin shin dawa dawa ɗanka ko ‘yarka ko matarka ko budurwarka take yin waya, so zaka iya sani ta wannan hanyar da za mu nuna muku. Ko da a ce misali ta yi kira ta goge dialing number ɗin, insha Allah za ka kalli wannan number da ta kira, kuma za ka kalli ranan da ta kira da minti nawa kuma suka yi hira, sannan kuma za ka gane cewar kiranta aka yi shin koko ita ce ta kira. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye, ina tunatarwa, idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Kai tsaye YouTube za su sanar da kai, sai ka shiga ka duba. Da fari zan ajiye muku link na application, wato za mu yi amfani ne da manhajar application gurin yin wannan aikin. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan ajiye muku link na wannan application ɗin a description. Ga mai buƙata sai ya shiga ya downloading. Bayan ka yi downloading kuma sai ka kalli yadda za mu yi insha Allah. Da fari wannan shine application ɗin, gashi nan Super Backup sunan shi. Kana yin downloading nasa zaka buɗe shi ne kamar haka. Wannan ita ce fiskan farko da wannan application ɗin zai nuna maka. Kai tsaye sai ka danna nan inda aka yi ɗan alaman box ɗin nan. Kana dannawa kamar haka sai ka danna process, proceed kai. Bayan ka danna, kai tsaye zai kawo maka zaɓuɓɓuka guda uku. Za ka zaɓi na tsakiyar nan ne inda aka rubuta PDF backup. Gashi nan, nan kenan. Sai ka danna tsakiya inda aka rubuta click to proceed ɗin nan. Kana dannawa kamar haka, wannan fiskan ita ce zai kawo ma. So a nan ne za ka zaɓi shin me kake son ka yi. Yanzu misali wayar matarka ce za ka bibiya, ko kuma wayar ɗanka ko budurwanka, ya danganta, ko ma wayan waye ne. Bayan ka karɓi wayan, kai tsaye za ka tura wannan application ɗin ne a cikin wayar tasu. Kai tsaye bayan ka tura, ka yi installing, ya buɗe ma kamar haka. Abu na farko da za ka yi bayan ka shigo nan, za ka zaɓa me kake so ka yi da wannan application ɗin. Shin message ɗinsa ko message ɗinta kake son ka mai da shi PDF ne? Idan shi kake so, kai tsaye za ka zaɓi nan. Wato za ka iya mai da messages ɗin da suke kan wayan gaba ɗaya PDF. Misali, in kana so za ka iya yin printing ɗinsa ma domin shaida. Idan kuma kira kake so ka kalli shin dawa dawa take kira, da waye da waye kuma suke kiranta, sannan minti nawa take ɗauka idan aka kira ta ko in ta kira, kai tsaye nan za ka taɓa inda aka rubuta call log to PDF ɗin nan. Sai kuma abu na uku, wato wanda yake da matuƙar mahimmanci shi ma, idan kana buƙatar nombobinka, so da dama za ga cewar mutum yana da SIM card ɗinsa, za a iya yin blocking ɗin SIM ɗin ko wayarsa ta faɗi ta ɓata, nombobinsa su ɓata. Saboda ka san dai ko da a ce ka je ka yi welcome back, nombobinka ba za su taɓa dawowa ba. So ta wannan hanyar za ka yi amfani da wannan hanyar nombobinka su zauna ba tare da sun goge ba. Idan kana son ka yi wannan abun, shi kuma shine wannan, wato layi na uku inda aka rubuta contact to PDF, shi za ka taɓa. Kai tsaye yanzu za mu fara da binciken kiraye-kiraye da ake yi da wannan wayar. Yanzu kamar da yadda muka faɗa muku tun farko, duk kiran da aka yi a wayan nan, da wanda ya shiga da wanda ya fita da wanda yake miss call ne, ko da an goge su gaba ɗaya za ka iya ganin su, sannan kuma za ka kalli minti nawa aka yi magana. Bayan ka shigo nan shine za ka taɓa call log to PDF. Kana dannawa kamar haka zai kawo maka wannan gurin kamar haka. Bayan ya kawo ma, in ka lura da nan ɗin nan inda aka rubuta input name ɗin nan, sai ka rubuta sunan, kawai dai ka rubuta koma me kake da buƙata. Yanzu misali bari in rubuta sunan wannan file ɗin ne, file ɗin da za ka yi saving ɗinsa a matsayin PDF. Ok, daga can sama in ka lura za ga an rubuta 25 August 2020 to 25 August 2021. Kaga kenan zai dawo ma da kiraye-kirayen da aka yi na tsawon shekara ɗaya kenan.
Kai tsaye idan kuma baka son ya dawo ma na gaba ɗaya shekara ɗaya, sai ka seta date a nan. Bayan ka taɓa nan, sai ka seta daga wani lokaci zuwa wani lokaci kake son ya dawo maka, ya nuna maka kiraye-kirayen da aka yi. Kaga yanzu misali wannan, ko da a ce irin security ne suna amfani da irin wannan abun, misali an kama mutum mara gaskiya haka, ana binciken wayansa, kaga zai iya gogewa, a ce masa ka kira ne kaza da kaza da kaza, ya ce a bai kira ba, a ce bari mu ga wayarka, in an duba za a ga cewar ya goge. Kaga in aka yi amfani da wannan hanyar, dole ne za a gane. So yanzu kai tsaye za mu bar shi a haka, za mu yi backup na call wayanda ya wuce na shekara ɗaya. Kai tsaye bayan ka rubuta sunan file ɗin, daga nan za ga inda aka rubuta convert to PDF, sai ka danna a kai. Kana dannawa sai ka bashi dama allow, ka ƙara bashi dama allow har yanzu dai. Ok, kamar yadda kuke gani, kai tsaye har ya gama wannan abun. Yanzu kai tsaye za mu buɗe domin ku kalli iya kiraye-kirayen da aka yi da wannan wayar. Kai tsaye za ka zaɓi ta inda za ka buɗe shi ne kawai. Yanzu ni na zaɓi nan. Ok, kamar yadda kuke gani, wannan shine, gashi nan kuna gani, wannan kiraye-kirayen da aka dinga yi kenan. Wayannan su ne kiraye-kirayen. Yanzu misali bari mu gangara, bari mu fara dai daga can sama. Yanzu misali idan ka ja wannan haka, yanzu za ka ga cewar wannan name nan, phone number, za ku ga cewar Daddy MTN. Misali an kira Daddy MTN da wannan line, a nan za ka zo ka duba. Yanzu kaga nan dialing ne wanda aka kira da wayan kenan, wannan kuma miss call ne, wannan ma dialing ne. Gashi nan dai an yi ta gwaggwadawa bai kama ba, amma nan za ga cewar receiving, an yi receiving ne, wato kira aka yi sai aka yi receiving. Za ga cewa an yi magana minti, an yi maganan second 31, ga nan second 50 da. Ok, idan dai ka duba daga nan za ka kakkalle su gaba ɗaya. Ga yanzu misali bari mu je ƙasa. Ok, yanzu kamar wannan ɗin nan, gashi nan za ku duba, idan ka za ku ga Mubarak Dosa Kaduna, ga numban shi kuma nan. Sannan date ɗin da aka yi waya da shi shine 14 August 2021. Ga kuma iya sakanni da aka yi ana magana da shi, 28 second ne kawai aka yi magana. Sannan kuma receiving call aka yi, wato shi ya kira aka ɗaga da wannan wayar. Kaga ta wannan hanyar, ko da an goge wa'annan kiraye-kirayen, idan ka shigo nan kai tsaye zai fito maka da shaka. Kuma idan ka je gurin masu kwamfuta, kai tsaye za su iya yi maka printing na wannan abun ba tare da ka samu matsala ba. Ga sunan dai haka zaka bibbincika gaba ɗaya, zaka kakkalli iya kiraye-kirayen da aka gani. Gashi nan, wannan shine kira na farko da aka fara yi, shine wannan Abbas ɗin nan, ga numbansa kuma nan. Sannan kuma bari mu ga yaushe aka yi magana da shi. Misalin ƙarfe 8:59, 6 June 2021 shine date ɗin da aka yi wannan wayar. Kaga zai baka time da kuma date da kuma minti nawa aka yi magana. Gashi nan an yi magana minti 1 da second 4 ne, sannan kuma da wannan wayar aka kira. Abu na farko kenan, da fatan kun fahimce shi. Yanzu za mu koma baya domin mu je ga abu na biyu kuma. Bayan ka shigo application ɗin kamar haka, bari mu ɗan koma baya. Ok, yanzu misali messages ɗinka kake son zaka mai da su PDF, ka je ka yi printing saboda shaida. Misali kana son zaka nuna shaidan wani abu ko kuma zaka adana kai ajiya, kai tsaye zaka taɓa SMS backup to PDF. Shi ma zaka yi ta bashi dama kamar haka. Ok, gashi nan wayannan su ne messages ɗin da suke kan wayana da kuma wayanda suke kan SIM card ɗina. Yanzu misali wannan za ku ga cewa message na banki ne, gashi nan Union Bank. Yanzu misali shi nake so zan yi PDF ɗinsa, na je na yi printing ɗinsa, kai tsaye za ka shiga ciki. Nan kuma gashi nan na mutanen layi ne, wato customer care. Yanzu kai tsaye bari mu gwada da wannan Glo service ɗin nan. Yanzu wayannan su ne messages ɗin da suke wanda Glo suka tura. In kana son za ka yi PDF nasa, shi ma za ka ba shi suna a nan. Yanzu bari mu ba shi suna shi kuma mu rubuta masa. Wancan mun sa Malmana, yanzu wannan mu sa Malmana 2, sai ka danna convert to PDF. Kai tsaye shi ma gashi nan har ya gama ma shi, kai tsaye za mu buɗe shi kamar haka.
Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan shi ma wayannan su ne messages ɗin, gashi nan su ma za ka iya yin printing ɗinsu, da yake su ba su da yawa, ba tare da ɓata lokaci ba idan ka je za a ma printing ɗinsu kai tsaye. Sai mu ƙara komawa baya domin mu je ga abu na uku kenan, kusan kuma shine na ƙarshe. Abu na uku nan shine na ƙarshe kuma shine yake da matukar mahimmanci sosai, saboda kowa dai ba zai so a ce ya rasa nombobinsa ba. Saboda haka muka ce bari mu bar wannan a ƙarshe. Kai tsaye idan kana son za ka yi saving na nombobinka a inda ba za su taɓa ɓata ba, shine za ka zo ka shiga contact to PDF ɗin nan. Kai tsaye kana zuwa kamar haka. Yanzu misali idan nombobin kaɗai kake son su dawo, ba ka son su dawo da suna, to sai ka cire wannan good ɗin na kan name ɗin nan. Idan kuma iya suna kake son su dawo babu number, sai ka cire na number. Idan kuma duka kake son su dawo, shine zaka bar su a haka, su ma sai ka ba su suna kamar haka. Bari mu rubuta file ɗin nan suna shi ma, mu sa masa shi kuma Malmana 3. Kai tsaye bayan ya gama kamar haka, sai ka danna convert to PDF shi ma. Ok, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama. Kai tsaye shi ma za mu buɗe shi kamar da yadda muka buɗe na farko. Ok, kamar yadda kuke gani, wayannan su ne nambobin da suke kan wayana. Yanzu idan na ɗan bari in ɗan jawo shi kaɗan ku gani. Wannan gashi nan za ku ga misali wannan Abbas, wannan Abba, wannan ma Abba, wannan Abba K, ga Abba Messi, ga Abba Mincika, Baba Sadiq, Abubakar da dai sauransu. Wayannan su ne nambobi da suke kan wayana. Za ku ga cewa daga nan ga alaman suna nan, sannan kuma nan kuma za ku ga nambobin ne kamar da yadda kuke gani kamar haka. Ok, yanzu misali idan ka gangara ka gangara, za ga cewar ga sunan nambobi, akalla nambobin da suke kan wayana sun kai 1350. Kaga nambobi ne masu yawa wanda yanzu misali ba fata ake ba, idan na rasa wannan layin nawa ko kuma wayan nawa, kaga waɗannan nambobin na rabu da su kenan gaba ɗayansu, babu ta yadda za a yi na sake samun su har sai masu wayannan nambobin ne idan na yi welcome back in suka kira ni shine zan sake samu. Kuma kaga wani namban wuyan samu ne da shi. Kai tsaye idan kai PDF ɗinsu a nan, ka je kai printing ka adana, ko kuma wannan ɗin kai PDF ɗinsa ka ajiye a kan Google naka, kaga har abada babu abun da zai same shi kenan. Ok, bayan ka gama yin saving nasu gaba ɗaya, yanzu za mu shiga cikin file manager domin ku je ku kalli folder da wa'annan abubuwan za su zauna. Yanzu misali bari na fita, bari na nemo file manager na kamar haka. Bari mu shiga kan waya. Kai tsaye za ka nemo folder mai suna, bari mu ga mai sunan shi. Yawwa, ga nan folder. Wannan folder ita ce folder da zai ajiye muku wa'annan abubuwan, wato super backup ɗin nan. Kana buɗe shi kamar haka, daga nan za ku kalli cewar ga nan abubuwan nan da muka wato abubuwan nan da muka yi, ga sunan za ku gansu daga nan. Gashi nan guda uku ne daman, na farko da na biyu da na uku, Malmana da Malmana 2 da Malmana 3. Ok, yanzu bari mu buɗe shi ku ga yanda abun yake. Kai tsaye kana buɗewa kamar haka, ba tare da ɓata lokaci ba zai buɗe ma. Yauwa, gashi nan kuna gani, ga sunan kamar da yanda muka tsara wayannan nambobi a wayannan call logs ne da aka yi backup ɗinsu, wanda zaka duddubi iya kiraye-kirayen da aka yi da wayar. Sannan sai kuma mu shiga na biyu, misali gashi nan, wannan kuma shine na SMS da muka dawo da su ɗin. Ok, su ma ga sunan kuna gani, ga sunan sun buɗe. Yanzu bari mu shiga na uku kuma, wannan kuma shine na ukun. Kana buɗe shi ma kai tsaye zai buɗe. Wannan shine nambobi da muka yi saving nasu. Yanzu kun ga wayannan nambobin nawa, in ban babu dai abun da zai sa su ɓata insha Allahu ba, matukar ka yi wa nambobinka haka, ko da sun wayar ka ka rabu da wayan, ka rabu da layin, nambobinka dai zai kasance yana nan. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon, da fatan kun ji daɗin bidiyon nan namu. Kar ku manta dai muna tunatarwa har yanzu, in ba ku danna subscribe ba, ku taimaka ku danna mana alaman subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za ku riƙa samun sababbin bidiyon masu amfani da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.